Abinda huɗubar mu take magana a kai shine la yanalu rahama illa bil husn khulq aw al akhlaq. Ba a samun rahama sai ana, wato sai an rungumi kyawawan ɗabi'u. Sai an rungumi kyawawan ɗabi'u. Wani wuri ma aka ce kyawawan ɗabi'u ɗin su ne musulunci. Domin an samu hadisai wanda suka nuna an ci waɗansu da yaƙi ta hanyar mahasin akhlaq, wato ɗabi'u masu kyau. Dubi abin da ake ta karanta mana kullum kullum, cewa wata rana Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ga wata mata da kaya, ta sauke ta kasa ɗauka. Sai ba Allah ɗan taimaka mu. Manzo sallallahu alaihi wasallam da ya ɗaga itacen nan, kayan ice ne. Tana ƙoƙarin ya ɗora mata, sai ya ɗora a kan shi. A'a, tsaya, ni zan ɗauka. Ita a'a, mu je dai. Ina ne za a kai miki? Ta faɗi inda take. Suna tafiya, suna tafiya, har dai aka je gurin. Bayan ya sauke mata kayanta, wai za ta mai nasiha. Bawan Allah, abin da nake so in gaya maka, akwai wani mutum yana nan ya fito sabon addini, kar ka sake ka yarda da shi. Ko kan ma ya sake yarda da shi. Yace waye? Yace yana nan ana ce mashi Muhammad dan Abdullahi. Kar ka sake ka yarda da shi. Yace mata to ai ni ne Muhammad bin Abdullah. A'a, abubuwan da ake faɗi akan ka. Yace to kin dai gani. To a nan take sai ta karɓi kalmar shahada. A sai kyawun ɗabi'a kawai ya isa ya zamanto abin wa'azi. A ta turawan waje da abin da suke cewa in ɗan uwansu zai zo Najeriya don yi wata harka, sukan ce ya riƙa kula, ya ba da ƙarfin shi wajen mutanen arewacin Najeriya. Domin su ne an yi amana da su za su tsare, in an yi alkawari za su cika. Amma yanzu fa, Allah sauke. Yan uwa, mu ji tsoron Allah, mu gyara ɗabi'unmu, mu gyara ɗabi'unmu. Duk wanda ya, in duk duniya an shiga aljanna, in baka shiga ba, kamar ba wanda ya shiga ne. Saboda haka kowa ya ƙoƙari ya gyara. Al'amarin yana da girma. Allah ka ba mu ikon kiyaye dokokinsa, kuma gafarta mana kurakuranmu. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya shiryar da mu ga wannan addini mai daraja mai tsada, addinin musulunci. Mu kasance masu shiryuwa ba in ba dan Allah ya shirya da mu ba. Kuma lallai, wato, shari'a ta Allah ita ce shari'a, wadda ba ita ba, ba shari'a ba ce. Muna shaidawa cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya. Shi ne wanda ya shirya da wanda ya so ya shirya da shi, Allah ka shirya da mu. Kuma ya ɓatar da wanda ya so ya ɓatar da shi da adalcinsa, ba zalunci ba. Muna shaidawa lallai Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da iyalinsa da ainihin duka, wato wayanda suka biyo bayansa da kyautatawa har zuwa rana da kiyama. Bayan haka, Malam ya ce, ya ku ‘yan uwa musulmi, ya ku ‘yan uwa musulmi, ina maku wasiya tare da ni da ku gaba ɗaya, mu ji tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah mabuwayi da ɗaukaka, Al-Azizul Gaffar. Mu ji tsoron Allah, mu ladabtar da, mu tarbiyyantar da 'ya'yanmu da kyawawan ɗabi'u, kyawawan halaye. Domin me? Domin mu yi koyi da manzonmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na kyawawan ɗabi'unsa da kyawawan ladabinsa da kyawawan mu'amalolinsa, hatta tsakanin musulmi da wanda yake ba musulmi ba. Na Allah yana so a ba kowa haƙƙin shi. Hatta madahu rabbuna, haka manzon Allah halayen suke har Ubangijinmu ya yabe shi. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce, lallai wa innaka, lallai kai ya Muhammad, la'ala khuluqin azim, kana akan ɗabi'u masu girma, kana kan halaye masu daraja. Mala ya ce, kunu muhsinin al-akhlaq, ya ku yan uwa musulmi, mu kasance masu kyawawan ɗabi'u. Ya zamanto duk wanda ya ciniki da kai yau, to ya samu abokin ciniki kullum nan zai zo, babu cuta. A daina gora ko yayi wani ya na ganka na ɓoye, ita ai na yi wata 'yar gora ce, to nake gurin kan abin ya tashi. Ah, Allah sauƙaƙe. Kuma ina za ka bincika ɗan uwan shi musulmi sai makayan, amma da ya tashi ya rafke shi da gora, kayan nan kila yana yiwa ana sai da shi 20,000 ko 10,000, shi sai ya sayar da kayan 50,000, amma kuma ga shi yana ta yan ɓoye-ɓoye ka a gan shi. To a musulunci in an gan shi ba aka kuma gane cewa eh yayi goras, shine abin da musulunci ya ce, ko dai a mai mashi gorar da aka yi mashi, a bashi a ɗauki ya kuɗin kayan yadda ake sayarwa tsakani ga Allah, ko kuma a mai mashi da kuɗin shi duka a anshi kayan can a je a yi ma wani goras. Allah ya sauƙaƙe. Saboda haka malam ya ce mu ji tsoron Allah, mu kasance masu kyawawan ɗabi'u, mu kasance masu kyawawan ɗabi'u, cewa ga ainihin mu tarbiyyantar da 'ya'yanmu da ainihin matanmu, don me? Don mu kasance masu samun rabo, rabo babba mai girma. Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa duk wanda ya biyayya ga Allah kuma ya biyayya ga manzansa, to wannan hakika ya rabautu, ya samu rabo mai girma, shine aljanna. Allah ya datar da mu. Wa'lamu, ku sani ya ku bayan Allah, lallai kyawawan ɗabi'u, innal husnul akhlaq, wato kyawawan ɗabi'u, sifatun mahmuda, siffa ce wanda yake abin yabo, siffa ce abin yabo. Cikin abin da yake jawo ta shine yin haƙuri da haɗe fushi. Siffa ce mahmuda allati amara Allah wa rasuluhu biha, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci manzon shi da ita. Wala yanaluha illa almuttaqun, ba wanda yake samun wannan ɗabi'a mai kyau, mahasinul akhlaq, kyawawan ɗabi'u, sai masu jin tsoron Allah. Allah ya sanya mu cikin masu jin tsoron sa. Ladina yusari'una ila amril khairat, su waye masu jin tsoron Allah? Wanda suke gaugawa zuwa ga ayyukan alkhairi wajen magana ko aiki, wa aqidatuhum, da kuma aqidansu, ibtiga'a rahmatu rabbihim, dan neman rahamar ubangijinsu, al-aziz mabuwayi, al-ghaffar, wanda yake mai gafara. Allah shi gafarta mana. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa wasari'u, ku yi gaugawa ya ku yan uwa musulmi, ku yi gaugawa. Wasari'u, ku yi gaugawa, ila magfiratu, zuwa ga gafara, min rabbikum, wato daga ubangijin. Yi gaugawa zuwa neman gafara ga ubangijin, wa jannatin, kuma da neman aljanna, araba has samawati wal ard, wanda fadinta ta mutum ɗaya ta kai faɗin sama da ƙasa. Aljannan mutum ɗaya ta kai faɗin sama da ƙasa. Zan me in ba dan sharrin shaidan ba, mutum ya bata wannan, wato bata wannan rayuwa Ta har abada akan rayuwa ta ɗan shekaru ƙanƙani. Ƙololuwa mutum ya shekara 200. Don mutum ya samu aljanna ba shekara 1000 ba, ba shekara miliyan ba, ba iyaka. Amma saboda sharrin shaiɗan sai mutum ya ga shi ai gara ta kusan nan. Ta kusan nan ba ƙarewa take. Mun gani ta ƙare ga wani, ta ƙare ga wani, ta ƙare ga wani. Shi kuma yana can. Gashi ba a ce kowa zai dawo ya bada labari ba. In ka yi imani da littafin Allah da ya saukar da hujjoji da ga su nan barkatai. Saman nan ita kaɗai ta isa ta sa mutane su ji tsoron Allah. Babu wani wurin da ta taɓa kujewa, ba wani guri da aka ɗan tokare ta. Domin nan masallaci. Iya faɗin na cikin masallacin nan bai yi filoti biyu ba nake ba. Amma dubi filoli ga su rututu. To Allah ya gina sama ba tare da wani fila ba ko ɗaya. Aka taɓa jin labarin wani guri wani guri ya yanke ya faɗo ba. Wannan bai isa ya samu bai imani ba. Allah ka cusa mana imani kuma ka azurta mu yin aiki da shi. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wato faɗin aljanna ya kai faɗin sama da ƙasa. Araba has samawat wal ard. Wa idat lil muttaqin. Allah ya tattalin ta ga masu jin tsoron sa. Allah ka sanya mu cikin masu jin tsoron sa. Su waye masu jin tsoron sa? Ladina yunfiquna fi sarra. Sune wanda suke ciyarwa a cikin wadata, wadarra da kuma cikin kunci. Wal kadhimin al ghaiz, sune wanda suke kame fushi, suke haɗe fushi. Wal afina anin nas, masu yafe wa mutane. Wallahu yuhibbul muhsinin. Kun ga aka ce masu jin tsoron Allah su ne wanda suke ciyar da dukiyarsu a wajen yalwa da kuma lokacin kunci, kuma su ne waɗanda suke haɗe fushi kuma suke yafe wa al'umma. To kai an ɗan taɓa haka nan ka ce wallahi billahi allazi la ilaha, ah, me ja wannan rantsuwa? Sai ya kai ƙarshe ce eh to ko sama da ƙasa za ta haɗu shi ba zai ba kaza ba. Ta kuma ga aiki akan aikin banza ya bar kaza din, sama da ƙasan bata haɗu ba, bata ma yi alama ba, shi kuma yana nan. Wannan ba siffa ce ta mutanen kirki ba. Gabance masu haƙuri, masu haɗe fushi, masu yafe ma 'yan uwa. Allah ka yafe mana. Allah subhanahu wata'ala ya umarci al'umma. Wa qad amara Allah subhanahu wata'ala nabi. Allah subhanahu wata'ala ya umarci manzansa bi mahasin akhlaq, da kyawawan ɗabi'u shi kansa, da na kuta da bihi, ba dan komai ba dan mu koyi da shi, domin ai shi daman kowa ya sani shi mai kyakkyawan ɗabi'a ne. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Har ma ya ce wa innaka la ala khuluqin azim. Lallai kai ya Muhammad kana akan ɗabi'u masu girma, masu kyau. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce idfa billati hiya ahsan, ka tunkuɗe mummuna da abin da yake mai kyau, wanda ya hana ka kai ka bashi, wanda ya baka ko kuma ka bashi abin da ya fi abin da ya baka. Ba wai ka abin nan ka yi mashi dan biki ba, a don taimako. Fa idhal ladhi bainaka wa bainahu, idan har kana tunkuɗa mummuna da kyakkyawa, to sai ya zamanto mutumin da tsakanin kai da shi adawatan akwai gaba, sai ya koma ka annahu waliyyun hamid, kamar shi wani masoyi ne na kusa. Kuma yulqaha illa alladhina sabaru, ma ba kowa yake samun irin wannan halin ba sai masu haƙuri. Kuma yulqaha illa dhu haddin azim, ba kowa yake samun waɗannan ɗabi'u ba sai ma abota rabo mai girma. Me ya rabo mai girma? Shine aljanna. Allah ya datar da mu. Ya zo cikin hadisi cewa wanda Imam Bukhari ya rawaito, yadda Allah tabbata a gare shi, Ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, yana daga cikin wanda ya fi soyuwa a gare ni a cikin ji manzon Allah, wa aqrabukum minni majalisa, kuma wanda ya fi ku kusanta gare ni wajen zama ranar alkiyama, ahsanukum al-akhlaq, su ne wayanda suke masu kyawawan ɗabi'u. Wa qala alaihi salatu wa salam, innal abda la yablughu bi husni khuluqihi azimul darajat. Manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce zaka samu bawa ya kai wani matsayi saboda kyawun ɗabi'unsa, ya kai wani matsayi mai girma wajen darajoji a lahira. Wa ya sharafu manazilin, kuma za a bashi wato wurin zama maɗaukaki. Wa innahu la da'iful ibada, kuma gashi a nan duniya yana mai raunin ibada. Shikenan abin da ake so wato a yi ibada kuma a yi kyawawan ɗabi'u. Allah ya ba mu ikon kiyaye dokokinsa. Rawahu Tabarani. Wa taqullaha ya ibadallah, ku ji tsoron Allah ya ku bayan Allah, wa ahsinu akhlaqakum, ku gyara ɗabi'un. Inna Allaha yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa. Allahumma ja'alna minal muhsinin, Allah ka sanya mu daga cikin masu kyautatawa. Min husnul akhlaq ya ibadallah, ina daga cikin kyawawan ɗabi'u ya ku bayan Allah, basul waje, sakin fuska. Ai zaman to kullun kai kenan ka turku ne, ga ka daman baki kamar ni kuma ka ɓata rai. To kaga ai sai ga ana kauce maka. Ana son mutum ya zama to mai sakin fuska, kuma kar ya saki da yawa, matsakaici, ya zama to kamar wawa, a ɗauke shi mahaukaci. A'a, ya tsaya tsakiya. Khairul umur awsatu, yin al'amura shine tsakiya. Wa taqullaha ya ibadallah wa ahsinu akhlaqakum, inna Allaha yuhibbul muhsinin. Malai ce kuma wa min husnul akhlaqi an yakuna al-muslimun minan nas qariban, sai ya kasance musulmi yana kusa da 'yan uwansa musulmi, 'yan uwan shi. Saboda haka 'yan uwa, muna fatan wannan khutba za ta samu gyara halayenmu, mu kasance masu ɗabi'u masu kyau. Akwai bayanai masu tsawo sai ba za su iya shiga ba saboda yanayin yadda lokaci yake. Kaɗan daga ciki wanda ba a kai ga fassara su ba, amma an ja baƙin, an ja shi ko amma farin fa lokaci bai bamu ba. Shi ne irin abin nan harbe-harbe, irin suka, abin nan 'yan sara suka ake ja ko, da irin 'yan ƙwayan nan masu shan ƙwayoyi don su bugar da kansu. Wani yake ba mu labari, wasu yara, wai wata ƙwaya, akwai wata ƙwaya wanda in mutum ya sha zai ta bacci. A suka je suka sha, kwana 3 wani yana bacci. Ran na uku shine ya farka, sai ya ce bari je gidan abokin shi. Ya je sai ya tira ana da zaune, an je jana'iza an dawo. Ta wane fa? Aka ce ai ya mutu. Ya ce a bai mutu ba. Ya mutu mana, gashi an kai shi makabarta an rufe. Ya ce a bai mutu ba. To me yasa ka ce bai mutu ba? Ya ce wata ƙwaya ce muka sha ni da shi a wuri kaza. Daman ƙa'idan ta kwana 3 ne mutum zai yana bacci. Ya hutu. Ah, wai ma hutu ne. Saboda haka ba mutuwa ba. Aka je makabarta za a tono. Na shi ma kwana ukun ya yi ya abin nan ya farfado, amma kuma ya cikin gabari. Ya yi buge-buge, ya yi wa ƙasa ta danne shi. Ƙarshe dai ya mutu ɗin. Amma ya kasa kasa da likafan da sauransu. Ka ji ba irin wannan bala'i. Mutum ya sha abin da zai cutar da shi. Allah ya sauƙaƙe.
To duka ire-iren wayannan abubuwa duk malam ya yi bayani a kai, sai dai lokacin ba zai ba mu ba. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon gyara kurakuranmu, ya shiryar da mu, ya shirya mana da zuri'a mu bisa hanyar sama daidaiciya. Allah shi ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya, ya ba mu gama lafiya. Da abubuwan da suka dame mu a wannan ƙasa, Allah ya mana maganin su. Allah ka kare mu da karewarka. Ƴan uwa marasa lafiya na gidaje da na asibitoci, Allah ka ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya. Ban sani ba ko da labarin Malam Haya. Ai sun dawo jiya. Ana dai neman taimako. Na? Abin da aka samu. An samu miliyan 6, ji malam ɗan agaji ya ke ba mu labari. Abin da ake neman miliyan 30 ko har da wani abu da biyar. Duba irin wannan musiba. Kai ka ce ba mu da gwamnati, kamar shi wannan mara lafiya nan kamar ɗan wata ƙasa ne. Saboda haka ba ruwan gwamnati da shi ko? Ire-iren waɗannan ba su yi kamata a zo a yi iya bakin ƙoƙari ba a ga an ceci rayuwarsu. Kuna ba su tashi ba, in aka ba taimakon an yi ibada. Muna fata Malam Haya Allah ya ba shi lafiya. Sauran marasa lafiya Allah ka ba su lafiya. Kuma ga account balance ake ko account number. Account number ga ta nan na banki, wanda yake so sai ya ɗauka ya tura abin da Allah ya hore mashi. Allah ya mana jagora. Allah ya taimaki mutum. Na? Baban oh, ɗan agaji dogo da tijo ko? Allah ka ba shi lafiya. Ba da dai waɗanda muka sani da wanda mu sani ba duka. Na'am. Har yanzu kai ma wajen wata 9 ko? La haula wala. Allah ya sauke. To duk irin wannan ba, to dan me ya za Allah bai jarabe mu ba? Wayanda suka kamata a taimaka ma ba mai taimaka musu. Har masu ɗan abin nan ɗan 2,000 3,000 ɗin nan wani sun gagare shi. To ina ga mai miliyoyi kuma. To Allah ya ba mu ikon gyara kurakuran mu. Allah shi yafe mana, shirye da mu, ya shirye mana da zuri'a mu sa hanyar sama daidaiciya. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.